Laja kharraja wadda take tafe ta shiga ta fita, ta shiga ta fita, ta shiga ta fita. Na sha ba mu shawara, nake ce mana lalle rayuwa ta ci gaba kuma zamani ya ci gaba, amma dai ƴa mace ta kai shekara 11 ko 12, in ta kai wannan shekaru to lazim duk yanda wai wannan zamanin ya kai, duk yanda ake ce ma zamani zamani, lazim wajibi ne a ware wani rana ba ta zuwa ko'ina, ba ta zuwa ko'ina, tana zaune a gida ne. Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta tana gida. Saboda yanzu tsarin rayuwar da muke yi, wallahi sai mun yi tsaye, sai mun yi tsaye. Idan muka ci gaba da wannan rayuwar ba za mu ci riba ba. Namiji bai zauna ba, mace bata zauna, mace bata san wai zaman gida ba kwata kwata, bata san me take yi, bata san muhimmancin zauna a gida ba. Miji na da makulli, mata na da makulli. An riga an yi waje, gidan an kulle. Ƴaƴan gidan ba ranar da suke zama su san gidan. Ba daidai ne ba wannan, musamman ƴa mace. Ita mace tun ranar da Allah ya fara ƙaga halittar ƴa mace, ya ƙage ta ne a matan aure. Mijinta ma ya sa mata suna Annabi Adam alayhi salam. Dan in ka ce wace ce mace ta farko a duniya, Hawwa'u ce. Hawwa'u ko ta zo ne, ita ce mace ta farko a duniya. A ƙiran halittar mace ta zo a matan aure ne. Duk yadda za ka canza mace a wani matakin rayuwa matan aure ba, kana bata ma kanka lokaci ne, kuma tana bata ma kanta lokaci ne, kuma mace ci riba ba. Ta zo a matan aure ne. To zaman aure shine dai rayuwar ƴa mace. Wannan an baka formula ne ka gane wace ce mace ake so ta rayuwa. Idan mace ta natsu, ta zauna a gidan mijinta, ta taimake ka akan ƴaƴanka su shiryu, su ta sa su akan hanya inda ka sa su, wallahi sai ga nasara ya zo. Duk zirga-zirgar da zaka yi, in dai Allah ya saita maka ka samu mata nagartatta ta tsaya ta riƙe gida, to nasara ya zo. Kuma kada ku manta da Asma'u, wadda ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace wai shin kai annabin maza ne ko annabin maza da mata? Ta kawo abubuwa da yawa, bari mu kawo kwara ɗaya, sallah. Tace sallah a jam'i fa, sallah a jam'i daraja 27 ake badawa. Wanda ya sallah shi ɗaya daraja ɗaya ake bashi. Sallan nan maza aka ce su je masallaci su yi jam'i, mu aka ce mu zo na mu yi tilo ƙwaya ɗaya. Yanzu dan Allah, idan za a bata daraja ɗaya mace ta yi sallah ita kaɗai, namiji a bashi daraja 27, dan Allah ratan za ka kwatanta ratan? Ai ratan ba zai, a irin bambancin ne wanda laifi ne ma ka je kwatanta shi. In ta yi sallah biyar a rana kenan tana ta daraja biyar. In kai sallah biyar a rana, don Allah 27 so biyar nawa? Sallanka na kwana ɗaya yaushe za ta cin masu? Gashi tana fama da lalura, don tana haila, tana jinin biki. In waɗannan suka zo ma lada ɗayan ma babu. To bambancin lada ta ga, to sai mata suka share suka to wai su me za su samu kenan? Za su zo wannan rayuwar ne tutan babu. Duk abin da ta lissafo kowane ƙwara ɗaya ka ɗauka ka sa a ma'auni, sai ga bambancin su da namiji ba na wasa ba ne. Manzala me ya ce da zai bata masa? Sai da kalli sahabbai ya ce, kun taɓa ganin mace jaruma irin wannan? Kun taɓa ganin mace mai fasaha irin wannan? Yace to ga bushara, ki gaya ma mata duk duniya, mata su sani, su zauna a cikin gidan mijinsu, su yi aure, su yi biyayya ga mijinsu, su riƙe darajar gidansu, yana daidai da duk wani ladan da namiji zai samu, ko mun girman shi, kowane irin lada ne. Ya ce alal aƙalli duk rana za a bata ladan umra. Alal aƙalli duk rana za ta samu ladan umra, cikakken ladan umra. Tana cikin ɗakinta tana sallah ƙwara ɗaya, kana jam'i kana samun daraja 27. Tana zaune a ɗaki, duk ladan da za ka samu za ta samu. Amma daga lokacin da mace mata ba su gane cewa rayuwar aure da zama a gidan miji shine rayuwarsu ba, daga lokacin sun yi felin, ba su isa su zama maza ba, kuma sun bar aikin da ke gabansu, kuma.
Rushewa gidan al'umma ma ba gidan ba, rushewa ma al'umma za ta yi. Saboda aikin mace aikin mace ne, wala ba za ka iya ba. Yanzu ka je gida kuna zaune da matanka, aiki kwara ɗaya kawai, misali kwara ɗaya, sai ɗan matanka ɗanka ya fara kuka ko ƴarka ta fara kuka, ta ce ungo kai ma ka taɓa, da ka fara kai wallahi ban ya wallahi ga abinki, ko baka ne ba, amma nata ne ta kadai. Saboda assignment ɗin duk yadda ka so ka yi kai bitin ɗin assignment ɗin ba za ka iya ba. Tun a matakin farko kenan, saiti mace ta samu miji, ta kula da mijinta, ta kiyaye gidan shi, abinda Allah ya ba su na arziki na 'ya'ya ta sa ido a kansu, ba ta da riban da ya wuce wannan, kuma zai kai ta aljanna fiyas. Dama aikin da ta zo yi tun a farkon rayuwarta a nuna mata shine aikin da ta zo yi. Ɗaukan ɗawainiya da wahalhalu dama na namiji ne, kai komo a je a dawo na namiji ne, mace ba za ta iya ba. Kuma duk yadda aka komo za ka ga macen ba za ta iya kai je ka dawo ba za ta iya ba, sai dai cika baki da kuri, ko a ce duk abin da namiji ya yi mace za ta iya, cika baki kan wannan za a yi, amma ta san ba za ta iya ba, halittar ta ba zai yiwu ba, ko ba za ta iya ba. Ko aiki aka haɗa ka da mace ka dinga taimakon ta kenan, ko a yanzu te kuskure nan, te kuskure nan. In jami'in tsaro ne aka ce ku ruga da gudu daga nan zuwa jaji, tana zuwa za ta faɗa, ce ɗauke ta a ƙara ma aiki, ta kasa kaiwa. An gane wannan ko? Saboda haka nan kunyan in aka cire ma mata suka fito suka ce za su yi kafara da maza, wahala ya zo, wahala ya zo, kuma ba za a samu komi ba, kuma gashi aikin nasu ba su yi ba. Wato aikin mata wani aiki ne na sirri tsakaninsu da Allah. Ku lura, duk aikin shari'a wanda yake na sirri ne za ga Allah ya ba makan shi, ya rizabe makan shi. Yanzu ba mun kawo misalin sallah ba, aka ce tana daraja 27, haji sai ka ji ga sakamakon shi, zakka ga sakamakon shi. To amma a rukuni da aka zo azumi fa, sai Allah ya ce na ne, saboda yana da alaka da mai da sirri. A za ka iya shiga ɗakin ka kaman gari tuwo malam, ka fito ka ce kai wannan azumi rabon da ai mai wuyan shi tun 19 ina kaza nan, ko ka riga kai nak, ba wanda isa ya gane, sirri ne. Amma kana jin ishi, kana mutsu mutsu, ga ruwan sanyi, ga kaza, ga abinci, ga komi, baka iya ci ba. Sai Allah ce to wannan aikin nawa ne. To haka aikin mata yake, aikin sirri ne. Isa na Fatima radiyallahu anha tana kwanukan gargara, ɗaya daga cikin mata ta zo gaishe ta, ta ce kash, babban bakin ciki na da ke ga ina kuka ba ina kukan a cire raina ba ne, ina kukan wanda ba su isa ba su ganni, za su ganni. Saboda ta ce yanzu kwanan nan idan aka ce yau ko gobe ko jibi Allah ya karɓi raina, ko yanzu ɗin nan, wanda ba su isa su ganni ba za su ganni. Wato tana gawa ba ta bukatan kowane namiji ya ganta, tana gawa ba ma tana da rai ba. Saboda an nashi wato wannan da ake ɗaukan makara, asalin makara da ake ɗaukan gawa a wancan zamani a buɗe yake kamar yadda tebur ɗin yake, sai itace nan itace nan, sai a kama nan a kama nan, sai a shimfiɗa mutum tundirin kan haka a kan shi, sai a ɗauke shi. Sai Asma'u bintu Umais take ce mata ai kuwa maza ba za su ganki ba. Lokacin da muka yi hijira, manzo Allah ya ce mai hijira mu je Habasha, na ga suna da wani makara ba irin namu ba. Ta ce ki siffanta man, ta ce makaran bayan an shimfiɗa shi an mushi abin karewa a nan, abin karewa a nan, abin karewa a nan. Ta ce ya Allah, yanda ta asirta ni ina gawa, ka asirta kurakuranta ka sanya mana mu haɗu da ita aljanna. Ta ce yanda kika faɗi wannan shawara, ta ce in na mutu kada a sa ni a makara irin wannan buɗaɗɗe, ai makara ne nan ai mai murfi, nan ai mai murfi, nan ai mai murfi, sai a sa na tsakiya, ya zama babu wani wanda ya gane. Tana gawa, tana gawa Fatima ba, Fatima Zahra, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fiyayya a cikin mata, wanda duk wata mace wadda take neman ta samu hoton rayuwa na Fatima take nema. Kai ma in kana da ƴa kana ƙoƙarin ka gane rayuwar Fatima ne ka sa ƴanka akai. Fatima Zahra radiyallahu anha, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban mata duniya da lahira. Tana gawa ba ta buƙatar, amma yanzu kai matanka da yanka wanda bai isa ba ma ya taka su. Akan ya takarda ta tana yaƙi haƙora ya mata rikin 20. Ta je nan zan zo so kafin nan ta ji can siyan kaza da duk ta lalace. Shi ita ce wannan wanda malam ya kawo, wato wani iskar duniya duk ya riga ya hure ta. Shi yasa suka kangare ai. In dai kyau kake da shi, in tana fita billahi da zai ta ga wanda ya bi ka. In hula ce ba irin na wannan ba, na dawo gona. Oh, wani hulan shi 19 abin da yan yaji ta nan wurin. Da ƙaro aka sata. In magana ne kana jin kana da wayo, wani sunan shi Baba Tsari. Sunan shi ma kenan. Baba Tsari, saboda ƙarya. Allah ya kare mu. A lokaci ku yi haƙuri. Ba kai tauraro ba. Saboda haka nan in surutu kake ji kana shi, kai kana da wayo, kana da policy, ai kai wato kana da agenda, kana da ganin ganin me aya aya yanzu ma abokaninka ba suna ganin ka tafin hannu. To wani na nan baban tsari ne saboda ƙaryan tsiya. Ta je ta haɗu da shi. Ya wanke mata ƙwaƙwalwa gaba ɗaya, sai ta riƙa kallon ka sama da ƙasa, tana kai ni fa auren nan fa ba dole ba ne ba. Ni fa wannan auren ba fa ya dame ni ba ne, ba ya ɗaga ni ya ɗaga da ƙasa ba ne. Kunya ya tafi. Saboda haka nan kunya shari'a ne ko makiya Allah. Akwai wani theory na Karl Marx ya ce idan ana so al'umma ta samu matsala, theory ne fitar da shi na Karl Marx, ya ce a samu mace a firgita ta, a cire mata kunya. In aka cire mata kunya ta waje, iskan duniya ya hure ta, ya ce to za su kangare ma maza su kangare. In suka kangare shi kenan abu ya lalace. In gida babu mata nagartattu to shi kenan, to kai za ka iya ne? Ai ba za ka iya ba, kamar yadda muka ba da assignment ɗinka daban fa. In aka haɗa maka duka assignment ɗin guda biyu, ta ya za a yi ya producing nagartattu? Ba zai yiwu ba. Duk nagartattun malaman nan da za ka riƙa jin shi a duniya sai hararru, sai ga matan da suka zauna suka nutsu ne suka producing ɗinsu. Ko ma yanzu za ka ga mace tana takama ta ilimi, da za ka tambaye ta sai ka ga mamanta ta sadaukar da komi ne ta kai wannan abin. Ba ma kada da matan yanzu ba ma za su yi ma yaran wanka ba, ba za su wanke musu bayan gida ba. Wai yanzu ma wai har da wani abin share bayan gida ba ma za a wanke ba, za a sa ruwa ba. Wai shi ai ainihin asalin shi yana da komi, ƙarya ne. Sunan ruwa ruwa, abinda ba ruwa ba ba ruwa ba. In za a sa ruwa a wanke yaro, a sa ruwa a wanke yaro. Allah ya kare mu. Na'am. Wani? To. Na'am. Inna lillahi. To bari na tsaya sai in to kila ina yin da ba network ne. Ina nake? Shine wallaja kharraja. Shine inda nan ne ya ɗauke ni. Yace laysat bisalfa'u minan nisa wallajatun kharraja. Wallaja kharraja ba mace ce wanda iskan duniya ya kore ta ba. Ala Ibn Kathir isnaduhu sahihun. Wannan isnadi na Umar ya ce isnadi ne lafiyayye. Qala al-Jauhari as-salfa'u min ar-rijali al-jasur wa min an-nisa'i al-jur'iyyatu as-salita wa min an-nawqu ash-shadida. Da ya ce Umar ya ce laysat bisalfa'u bisalfa'in. Salfa'u a cikin rijal shine al-jasur, mutum mai ƙarfin hali mai busasshen zuciya. A cikin mata kuma jur'iyya as-salita, wadda take da ƙarfin hali ta zudda mutuncinta a duniya. Anauk a cikin dabbobi kuma ash-shadida, wadda take da ƙarfin hali. Wato ba irin matan nan ne masu ƙarfin hali ba, sun yi waje suna ganin ma za su iya komi, kai za ma su iya fara da namiji. Kaga mace ta lalace kenan. Mace ta lalace tana ganin ma za ta iya fara da namiji. Qalat inna abi yad'uka liyajzika ajra ma saqaita lana. Sai ta ce to mahaifinmu yana kiranka. Haka ne ko? Domin ya saka maka wannan hidima da kai leburanci ya biya ka. Wa hadha ta'addubun fil ibara lam tatlubhu talban mutlaqan li alla yuhimu raiba. Wato wa hadha ta'addubun fil ibara, sai ta amfani da lafazi mai daɗi Sannan wanda aka gane mahaifinmu yana son ya ganka, ya biya ka ladan kwadago. Sai malam ya ce wannan ibara ce na ladabi. Lam tatlubhu talaban mutlaqan, ba kawai ta ce ana neman ka, a sai ta gaya mushi magana mai tsari. Kuma dama yana neman mafita ne dan samu wani abu a hannun shi. Ka zo ne za a biya ka, ya ji magana mai kuɗi, za a biya shi kuɗin shi. To kuma dama ai yana neman ya dan riƙe wani abu, yunwa ta ishe shi, ya samu abin da zai ci abinci. Sai mu tashi al-liqa'u al-mubarak. Al-liqa.